Qaulihim, da faɗarsu, in an kawo irin wannan sai ce la asala lahu. To magana ce mutum ya kawo maka ba isnadi. Eh, kamar yadda yanzu kai wani fasiki, wani fajiri ko wasu fasikai fajirai, sai kai wani ya kirkiri labari fa. Eh, sai ya yaɗa, sai ce malaman addini sun ce kaza, ko an ce kaza, ko malaman addini na shirya kaza. Su kuma mutane, yana cikin bayanin da zan zo in jin haushinsu ga malaman addini. Wasu sun bugo min suna tambaya ta wajen gane da abin da ke faruwa yanzu a wai shugaba Balalau an ce kaza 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 kaza. Na ce musu bari ku ji, Izala fa ko kafirta ta yi ta fita ta bar addinin Musulunci, tana fa buƙatar in za a yi magana a yi adalci, kada a jingina mata abin da ba nata ba. Saboda ita ce ka'idar da Allah ya bamu, wala yajrimannakum shan'anu qaumin alami. To wani lokaci ya sa in muna da matsala da mutane, matsalar ta sa in an ce sun yi abu, ko mai haƙuri mu binciki dalilin abin ba ma yi. Kuma wannan saba ma Allah ne. Mu a matsayin mu na musulmi da muke da ka'idar da in ja'akum fasiqun bi naba'in me, to yanzu kawai sai wani fasiki ya kirkiri labari, maimakon a ce to magana kaza da ka faɗa ina hujjar abin, ko in ya faɗa magana ko ba hujja sai a yi shikenan kawai sai a karɓa, sai a ɗauka. To da haka shugaba Balalau in ma kaji ya ce zai kira taro, yana fa maganan wanda suka yadda da shi ne a matsayin shugaba. In baka yadda da shi a matsayin shugaba ba, matsalar bata shafe ka ba, kuma har duniya ta tashi baka isa ma. Akwai wanda sun yadda da shugaba Balalau a matsayin shugabansu, kuma in ya kira za su je. So me matsalar ka? Eh, in baka yadda da shi a matsayin jagora ba, shugaba ba ta kai ake yi ba. Sanda duk kaji ya fitar da saƙo, wai wani yana faɗa wai lokacin zanga-zanga wai mutuncin malamai ya zube. Na ce faɗa min daga lokacin zuwa yanzu wani malami ne da ya ce zanga-zanga ba kyau kaga an daina sauraren shi a shafinsa na Facebook, an daina bin sa? A cikin malaman da suka ce zanga-zanga ba kyau, faɗa min wani malami ne ɗaliban shi suka daina zuwa masallacin sauraron sa karatu? Eh, ai sai lokacin da addini ya koma bai da kima a idan mutane. Sannan su fa waɗannan masu kwakwale kwakwalen fa, duk kwakwalen su ya ƙare a malaman Musulunci da har yanzu ba su kwakulo ba. Shin malaman addinin Kirista ba su da hannu a siyasa? Ba sa shirya wani abu? Har yanzu ba su kwakulo wannan ba fa. Kwakwale kwakwalen su da bincike binciken su akan waye ƙare? Akan malaman addinin Musulunci. Amma har yanzu ba su kwakulo na malaman addinin Kirista ba, ba su kwakulo ba. To shi yasa irin waɗannan maganganun da mutum kawai zai zo ya kawo babu isnadi ba sanadi, duk mun sani cewa al-isnadu min ad-dini. In ka faɗi magana ka ce kaza, to wani ne ya faɗa min, ga kuma dalilin magana. In ba haka shikenan da duk wanda kawai ya faɗi magana. A me yasa aka ce lau yu'tan nasu, inda za a ba mutane duk abin da suka yi da'awa? A yanzu ana tashi daga karatun nan sai kawai ka tarar da wani a ƙofar gidanka ya kantare. Me ya faru? Sai ya ce wallahi gidan nan nashi naka ne. Ya ce ma da matar da 'ya'yan, billahi allazi nashi ne. Inda duk abin da mutum ya yi da'awa za a bashi, wallahi da yanzu ana tashi wani zaka same shi a gidanka ya zauna ya ce gidan shi ne. Amma sai manzo Allah ya ce lakinnal bayyinatu alal me, duk sanda kai da'awar abu bayyana ya kamata ka kawo. Ga hadisin Sa'ad ko wannan Abdullahi dan Abbas ya yi magana, wannan sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Hilal bin Umayya, kissar da ta faru, hadisin Abdullahi dan Abbas cewa anna Hilal bin Umayya qadhafa mar'atahu inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi wa matarsa qadafi a wajen manzon Allah da Shariki bin Samha yazo ya ce yayi zina. Da yazo ya ce yayi zina, sai manzon Allah ya ce kalli Hilal bin Umayya, ya ce masa albayyinata aw haddun fi zaharika. Wallahi ko ka kawo hujja ko kuma ba abin da zai hana ban kwantar da kai na ma bulala ba. Faqala, yace ya Rasulullahi, yace ya Rasulullahi, idza ra'a ahaduna ala mar'atihi rajulan, idan mutum ɗayan mu ya ga matarsa akan wani, yantaliqu yaltamisu albayyina, ya tashi ya ci a ce sai ya nemo shaidu huɗu, kafin ya je ya nemo shaidu huɗu ya dawo, wataƙila ya tashi.
Ya ce in kuma ya ce zai kashe shi, a kashe shi kisasi. Yanzu ya za a yi? Da ya faɗi wannan maganan, faja'ala annabi, sai manzo Allah ya ƙara ce masa: albayyanata wa illa fa haddun fi dhahrika. Manzo Allah ya ce wala ba ruwana da wannan, wallahi sai ka kawo hujja ko kuma in kwantar da kai in ma bulala 80. To shine sai ya yi rantsuwa ya ce: wallazi ba a saka bil haqqi inni la sadiqun. Wannan fa sahabi ne fa, ya ce wa annabi, na rantsi da Allah gaskiya nake. Fala yanzi anna Allahu ma yubarri'u dhahri min al haddi. Yace kuma na rantsi da Allah, Allah sai ya saukar da abin da sai an kuɓutar da bayana daga haddi. To shine fa nazara Jibril, sai Jibril isa ko da wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum har zuwa ƙarshe. To kun ga idan sahabi zai zo yi da'awar abu a gaban annabi, annabi ya ce albayyanata aw haddun fi zaharika. Yanzu kwanan nan ba cikin yan TikTok wani ya ma wata ƙazafin zina ba, da ta je ta kai shi ƙara, ba ya fito ya ba ta haƙuri ba, ya ce ya tuba taubatan nasuha? Na rantse da Allah, da ana ɗaukan matakai kan mutane, da akwai wanda za su daina afkawa mutuncin wa mutuncin mutane. Haka mutane sun mai da kan mutum sai ya zo ya zauna su ko mutane saboda ƙin Allah. Duk in dai kuna da matsala da mutane, da an cewa shikenan kawai, eh haka ne, ka ga ana gasgata mutum yadda ka san maganarsa da Bukhari ko Muslim ko Qur'ani aka ciro ta. Allah ya sa mu dace.
Misali, a kwanukan baya mai magana game da 'yan Najeriya da Nijar su zama sun haɗa kai sun zauna lafiya da juna ko? Saboda kasantuwar muna da wani babban al'amari da ya haɗa mu, shine addinin Musulunci. Wanda kuma alhamdulillah a cikin Allah da ikonsa an samu malamai masu kishin addini da al'umma, masu tsarkakakken niyya, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun kashe wannan wutan, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wasu malaman daga nan Najeriya suka tafi har Nijar, irin su Sheikh Kabiru Gombe, irin su Sheikh Barista Ishaq, da irin su Dr. Mansur Isa Yalwa, da ire-iren su dai daga cikin malaman Najeriya suka je sun suka yi lakca, aka yi wa'azi, wanda wannan abin da aka ya ba da fa'ida wajen kashe wannan wuta. Sannan daɗin ƙara kuma aka sake samun wasu malamai daga Nijar da suka sake shigowa Najeriya, su ma suka zo suka gabatar da lakca a jihar Kano, suka ja hankulan mutane, wanda wannan abin daga wannan lokacin zuwa yanzu ina ji kun daina jin shi a media, haka ne? To wannan kaga shi ake cewa sulhu. To amma babban abin bakin ciki, duk lokacin da ake ƙoƙarin a zauna lafiya, akwai mutanen da su kwata-kwata ba sa so a zauna lafiya. Su a cikin rashin zaman lafiyan nan ne abincinsu yake. Su in an zauna lafiya ba za su ci ba, za su sha ba. Kuma babu lissafin lahira a ransu ko tunanin Allah zai tambaye su da duk wani abin da suka aikata ko duk abin da aka ba su a wannan fagen halal ne ko haram ne. Yanzu muna cikin wannan an zauna lafiya, an manta da wannan abin, kowa ya dawo ya ci gaba da sha'ani. Kawai sai wani mawaƙi yanzu ya zo ya saki waƙa. Me kuke ce mishi? Rara kuke ce mishi ko? Ya zo ya saki waƙa kawai, waƙoƙi mai cike da zan da ake turo man abin ni saboda haushi ma kawai na kasa saurare na fita. Waƙoƙi ne wanda ya yi su domin cin mutuncin shi shugaban Nijar na yanzu. Wannan ba daidai ba ne, kuma duk wanda ya bashi wannan shawaran ya cuce shi. Ya kamata duk abin da za mu dinga yi mu riƙa tunawa da makomanmu. Duk abin da muke da shi wala ba mai dawama ba ne. Kafin a kai kaza mawaƙi, ai mawaƙi da yawa, wasu suna raye ba labarin su, wasu kuma sun mutu. Kuma ka sani duk abin da kai yana nan a faifai tun daga nan duniya har lahira. Idan Allah ya baka basira, kamar yake muke faɗa, kowane irin mutum da kake ganin sa yana amfani da basirarsa ne ya taimaki al'ummarsa, ba wai amfani da basirarsa ya gina kansa ba. Shi buƙatarsa kawai, ko da al'ummarsa za ta wargaje, shi kawai matsalarsa kansa ya sani, ya faranta ma wasu su ba shi kuɗi. Wanda ba a rasa wannan ma cikin malamai akwai wanda su ma duk shigiyar ɗaranci. To yanzu irin wayannan mutanen za mu yi alfahari da su a wannan ƙasa? Muna fata mu zauna lafiya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. A'a, ana nan ana ta ƙoƙarin kwantar da tarzoma, wani la'ananne ya taso ko ya taso from nowhere ya zo ya dinga ƙoƙarin tada fitina kawai. Dan yanzu kai dan Allah, a Nijar ba mawaka?
Amma kai ka taba ji wani mawaƙin Nijar ya zo yana ɓata lokaci yana ƙoƙarin neman wani abin duniya kan wani rigima ya faru a Najeriya tsakanin ɗan siyasa da ɗan siyasawa ne, daga can ya bugo waƙa ya ce yana supporting wancan, bana supporting wannan? To kai a waye? Kai dan wani gari ne? Yanzu kaga yanzu siyasar su ce ta Nijar, akwai Bazoum, akwai Tchiani ko wanda aka hambarar da wanda yake kai ko wannan alaƙar su ce wanda yake ta ƙasa. Yanzu kai da kake wajen Najeriya, kai da kai waƙa kana supporting waye, me tasirin ka a can? Wace rawa za ka taka a can? Duk abin da zai taimaki al'ummar ya kamata mu yi tunani game da abin da zai zaunar da mu lafiya. Na rantse da Allah, in kun san bala'in da yake ƙoƙarin kunno mana ta dalilin irin wannan, ya kamata bai ma kamata ka tsaya kana ɓata lokaci kana sakin sabon waƙa da sunan ƙara da fitina ba. Komai ne wai ba abin ba limit ne abin ne wai. Ya kamata ya zama duk abin da zaka yi yana da limit, kuma a riƙa yin shi da ilimi, ba da hayaniya ba. Komai namu mu da 'yan Najeriya ya zama daban kawai mala. Duk wannan hayaniya da kaga muna yi, na rantsi da Allah, 'yan Nijar sun fi mu kishin kasansu. Ina rantsi maka, ko kafara ba zai wannan rantsu, wallahi sun fi mu kishin kasansu, sun fi mu kishin kasansu. Mu da mutum ɗaya zai je kawai saboda shi kawai ya samu buƙatar sa, ya sai da al'umma sa gaba ɗaya kawai don buƙatar shi kadai. Ba a ƙasar na ake wannan ba. Banga siyasa da hayaniyar da ake ta siyasa can ana yin ta, rashin gaskiyar da ake can ana yin ta, danniya da zaluncin da ake can, kai ka je da taka mana. Duk wani hayaniyar da muke, wallahi tallahi mutanen nan sun fi mu kishin ƙasarsu da shugabanninsu. Amma daga mu har shugabannin namu ba mai kishin juna. Yau da za a samu shugaban ƙasa mai rai da lafiya mai ƙoƙarin kawo gyara, in zai yi da gaske a Najeriya, sai an zage shi, sai an zage shi. To so da haka kaga wannan al'amarin namu ba mu san inda za mu je ba. Lissafin mu ba ran da za mu samu zama lafiya da aminci sai ran da lissafin ya tashi daga lissafin mu na karan kan kashin kanmu ya koma lissafin makoman al'ummar mu da ƙasar mu. Allah, kaga ƙasar nan in ba irin maganin irin mashirmantan mutanen nan ba ko baya da za a ƙasar nan ta je ko ina. Irin su wanda kansu kaɗai suka sani, su suka hana ƙasar tafiya ko ina. Akwai malamai a cikinsu, akwai waɗanda ɗaliban ilimi a cikinsu, ga mawaƙa, ga waye, duka kowa kan shi ya sani. Yanzu ka duba wannan fa, mawaƙi ne Davido fa, na ina ne, na kudu kudun nan. Saboda kishin al'ummarsa, kaga abin da ya je a ƙasar waje, kaga abin da ya je a ƙasar waje. Ba don ko saboda tunanin abin da halin da al'ummarsa suke ciki, yana duba al'ummarsa. Amma banda mutanenmu. Ya kamata wannan mai wannan abin ya ji tsoron Allah. Sako ne zuwa gare shi, ji tsoron Allah. Ka daina tada mutane tarzoma. An zauna lafiya, malamai sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. Ya kamata duk abin da ya wuce ya wuce. Kar ka taso mutane da sabon liƙin da zai dame su. Haka in mutum ya ji, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In kuma ba a ji ba, to in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Wannan shine saƙon ma. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya.
Ba ma taɓa yarda ba zumuntar da ke tsakaninmu da 'yan uwanmu na arewacin Najeriya ta lalace. Inda nake kira ga 'yan uwana, musamman shugabannin Najeriya na arewa da kuma malamanmu manya-manya na arewa, ku yi tsaya kan ga magana. Idan kai ɗan Nijar ne ko ɗan Najeriya ka ci karo da bidiyo, ka tura ma duk wani ɗan uwanka da wanda ka sani. Za a faɗa muku sharrin da ke cikin wannan bawan Allah wanda Faransa ta turo shi ta hannun karnukanta. Wannan mawaƙin, ina kira ga shugabannin arewacin Najeriya da manya-manyan malaman arewacin Najeriya wanda muna ganin su a matsayin malamanmu, su tsawata akan waga magana. Ku tsawata akan waga. Salamu alaikum la famille, la famille, barkamu da warhaka la famille. Ina son wanda ya haɗu da bidiyon, abu na farko da zaka ka tura ma al'umma biyu ita. Al'ummar Niger da al'ummar Najeriya. Idan ɗan Najeriya ne ka haɗu da wannan bidiyo, ka tura ma 'yan uwanka ita 'yan Najeriya. Idan ɗan Niger ne kuma ka haɗu da ita, ka tura ma 'yan uwanka 'yan Niger. Wato yau zan yi magana akan wani mawaƙi, zan haɗa muku gaskiya abin. Wato yau ina magana akan Rarara. La famille, magana gaskiya guda ce. Rarara ajanda gare shi na karnukan Turawa Karnukan da su kuma Faransa ta turo su, ajanda guda ce. Ta ƙaƙa za a haɗa al'ummar Nijar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a haɗa su haɗa? Dole sai an samu wani abu wanda zai hito da wani al'umma su cakuɗu, su ɓata tsakaninsu. Amma mun san abin da Rara yake sa shi aka yi, kuma turo shi aka yi. Ajanda shi ta ɓoye ita ce, ya za a haɗa al'umman arewacin Najeriya da Nijar faɗa? Me yasa nace haka? Yau duk duniya ta shaida cewa idan kana so ka ɓata ma ɗan Nijar rai, to ka taɓa ƙasar shi ko shugaban shi. Duk irin makamin shi da ilimin shi da hankalin shi, za ka ga ran shi ya ɓaci. To ta ƙaƙa za a sa wannan abin a ɓata ma 'yan Nijar rai? Dole aka biyo ta hanyar Rarara. Amma mu mun san sarai Rara sa shi aka yi. Da haka ina son mutane mu gane abu guda. Ajandar Rarara ajanda ce ta ɓoye wanda Faransa ta ba karnukanta, su kuma ko suka sa Rara a gaba don ya ci mutuncin shugaban ƙasanmu. Mu kuma hankalinmu a lokacin zai tashi. Mu kuma hankalinmu zai tashi a lokacin, mu ɗauki wasu matakai. Idan muka ɗauki wasu matakai na tsakaninmu, ‘yan uwanmu su ma na arewa za su ɗauki wasu matakai. Amma mu yi tunani, mu kiyaye. Nan zan kira ga shugabannin Najeriya na arewaci, wanda muna ganin cewa mu ‘yan uwanmu ne, da malamansu wanda muna ganin cewa malamanmu ne, ku yi tsaye akan wagga magana ta Rara. Wagga magana, idan Rara ya saki wannan waƙoƙin, Rarara iya son ya haddasa husuma. Kada ku gan shi akan mawaƙi ne wai yayi waƙa ta wuce. A'a, waƙa babu abin da ba ta iya haddasawa. Da haka ina kira ga al'ummar Nijeriya na arewacin Najeriya, musamman musulmi ɗan uwanmu, shugabanni da malamai, ku yi tsaye ku ja kunnan Rarara akan abin da yake na yana yi. Babu al'ummar da za a taɓa shugabanta, shugaban ƙasanta da mutuncin ƙasarta, al'ummar nan ta yi shiru. Idan mun yi shiru, wallahi cikin mu akwai wanda bai yiwa su yi shiru. Idan abin yayi yawa, kowa yayi shiru, akwai matakan da ake iya ɗauka wa'anda wal'az billahi ba su gyara mutane. Magana gaskiya ita ce, Rara ajanda shi ta hito. Faransa ce ta tura karnukanta, su ko suka tura shi don cin mutuncin ƙasar shugabanmu. Su ko 'yan Nijar su yi magana, su mai da raddi, ɗaya ɗauku daga cikin mutanen Rara su maido raddi. Daga nan husuma ta fara, a zo a rarraba kanunmu. Mu ina tabbatar muku cewa da ɗan Nijar da ɗan Najeriya na Arewa, wallahi 'yan uwa muke. Amma ina kira ga shugabannin Arewa da malaman Arewa, ku taka ma Rara birki, ku taka ma Rara birki, 'yan uwa. Babu gaskiya, wanga abun wani abu ne na daban. Shugabannin Najeriya na Arewa da malamanmu na Najeriya na Arewa, ku tsawata akan wagga magana. In zama ya kamata ku yi zama na musamman akan Rara, ku yi shi. Wanga saƙo ne nike badawa. Tsakaninmu da arewacin Najeriya, wallahi summa tallahi, zumunta ce mai ƙarfi. Amma ajandar Faransa ta haura aiki akan wanga zamantakewa na tsakaninmu, tunda Faransa ta hiddo ajandar ta, amma ta tura karnukan da suka tura Rarara. La famille, la famille, la patrie ou la mort, nous vaincrons.